Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan labarin, ko kuma in ce za ku saurari wannan labari mai taken Hijabinki, masu iya magana suka ce mutuncinki. Babi na ɗaya, littafi na ɗaya, kashi na ɗaya. Ɗan takaitaccen tunatarwa ne da muka shiryo shi game da hijabi mutunci daga taskar ɗan Hamza. Takaitaccen labari ne kamar yadda kuka ji. A hankali take fitowa daga cikin ƙatuwar wannan mall ɗin. Yarinya ce farasol kyakkyawa. Ta yi kyau sosai, sanye take da fitted gown ɗinta mai matuƙar kyau wadda ya kama ta ya matse ta. Duk wani sura na jikinta sai da ya bayyanar da su, duk wani tudu da kwari, lungu da saƙo, kowane shashi na jikinta sai da ya nuna, ko ina da ko ina ya bayyana. Babu inda ya ɓuya daga jikinta, komai a bayyane yake. Rayuwa kenan. Haka zalika, ƙirjinta ma a waje yake ya nuna. Tafiya take tamkar wata wahainiya. Tana tafiya tana rausaya ilahirin jikinta, ko ina yana motsi. Flat shoe ne a ƙafarta, kasancewarta doguwa, kanta ɗaure da kallabi. Ya sha ɗauri wanda ya sauka samar kafaɗanta, wanda da shi da babu gyalen da ta yafa shi ma duk ɗaya ne. Hannunta riƙe da wata zuƙeƙiyar iPhone, tafiya take tana rausaya ta ƙarisa wajen wata haɗaɗɗiyar baƙar mota Jeep ƙiran Compass. Key ta saka ta buɗe ta, ta shiga ta yi mata key tare da ficewa. Tunda Aiman ya yi fakin ya yi tozali da ita, ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta, amma daga sama har ƙasa yake kallonta. Kallonta yake baya ko ƙifta idanunsa, yana juyawa tare da ayyanawa yana lashe lips ɗinsa. He is really hot. Yana da matuƙar kyau sosai shi ma. A hankali ya ce, ta yi kyau sosai. Da hanzari ya zaro wata kyakkyawar waya ƙirar iPhone 8, ya danna wata namba. Kira ya tafi. Jin kaɗan na ya ce wata baƙar mota ƙirar Jeep Compass tana fitowa. Ku bi ta, ina buƙatar a nemo mini information akan yarinyar da take cikin motar da komai nata. Cire wayar ya daga kunnensa tare da shafa fuskansa, a hankali ya ce, she look hot. Na gani na kwaɗaitu, na ji ina sha'awanta. Lallai kam zan yi maganin ƙishirwata a kanta. Tafiya take tana driving tana sauraron waƙa da ke tashi daga motarta, tana rangaji tare da kaɗa kai. Bakin wani ƙaton gida na ga ta tsaya tare da danna hon, mai gadi ya buɗe mata ƙofar gate ɗin nan ƙatuwa ta shige da shi. Sai da ta gyara tsayuwar motar ta ta yi fakin sannan ta fito ta nufi wurin ɗin. Wata farar mata ne na ga ta tarar a falo, ta yi shiga cikin shigan alfarma, tana ta baza uban ƙamshi. Da gudu ta faɗa jikin matan tare da cewa, I really miss you, mommy. I miss you too. Na gaji. Zan je na yi wanka na huta. To baby. Miƙewa ta yi ta nufi haurawa sama kafin ta ɗaga kai ta ce, wow, kin yi kyau Afifa. Afifa ta juyo tare da cewar, na gode mamina, shi yasa nake ƙara son ki sosai. Kullum idan na yi wanka ke ce kaɗai kike fara yabawa. Haurawa saman Benin ta yi, wani bedroom ta shiga wadda kamar aljannar duniya za mu kira shi. Just ku yi imagine kawai a ranku yadda bedroom ɗin zai kasance. Wayar ta yi dropping a kan mirror sannan ta ajiye komai da komai da ke hannunta kafin ta cire rufin da ke kanta na wannan gyale. Ta zare tana kallon kallabin da ke saman kanta tare da gown ɗin jikinta. Bayan ta cire su ta ɗaura tawul ta faɗa bathroom. Bayan minti 20 da ta ɗauka ta fito ɗaure da tawul wadda ya tsaya mata a daidai ƙugunta. Santala santalan cinyoyinta farare tas masu kyau farare sol suka bayyana. Tawul ɗin da ke kanta ta cire ta dubi kanta. Yalwataccen gashin kanta ne wadda ya sauko har ya wuce in ƙafarta. Shiryawa ta ta zura kyakkyawan Arabian gown ɗinta mai adon diamond a jiki, ta tamke kanta. Ɗauri ta yi mai kyau, ta ƙara kallon kanta da kyau tana dubawa tare da ƙara shafa maskara. Tana zuwa ɗayan hannun nata ta jawo wayarta. Wani kyakkyawa murmushi na ga ta sake yayin da ta danna ta kara a kunnenta cikin wani irin salon magana mai jan hankali ta amsa da hello. Wannan takaitaccen labari kenan daga cikin littafin.
Cikin wani irin yauƙi da salo na jan hankalin samari ta ce, "Hello baby, ɗan saurayi na, kyakkyawa ta, ba za ki canza ba dai har yanzu, ba za ki canza ba kenan." Ta ɗan yi jim kafin yanayinta ya ɗan sauya. Yanayin da ke shimfiɗa kan fuskar ta ya sake sauyawa. Cike da tsiwa ta ce, "Ya isa, ya isa, ya isa, wannan iskancin naka ya ishe ni. Ka kiyaye harshenka. Idan kai ɗan iska ne, to ni ba 'yar iska ba ce. Na yi ma da na sanin haɗuwata da kai a rayuwata, ɗan rainin hankali kawai. Allah ya isa tsakanina da kai da lokacin da na ɓata a kanka, ɗan iska kawai. Mara kamun kai, mara tarbiyya. Daga yau mun raba hanya da ni da kai, babu ne babu kai. Daga yau babu ne babu kai, kowa ya kama gabansa." Magananta take yi cikin fushi ta ƙare shi. Nan ta kashe call ɗinta tana ta wani sussurfa masa zagi, wadda wani yanayi da take ji wani zagin ma ni a bakinta na fara cin karo da shi. Wata farar kyakkyawan baby ne na ganta ta fito, ita kuma sanye da katon hijabinta har ƙasa, ta shigo bedroom ɗin da sallama a bakinta. Ta yi kyau ba kaɗan ba, she look lovely. Fuskarta babu wani makeup. Zama ta tana nazarin yanayin da ke kwance akan fuskar Afifa. A hankali Afifa ta mai da kallon ta gare ta, ta ce, "Arfat, yau ke ce a gidan namu?" Arfat ta girgiza kai ta ce, "Bestie, ba za ki taɓa canzawa ba kenan. Ban san ya za a yi ba, you will never change. Na yi sallama. Bestie kenan, you will never change. Na yi sallama ba ki amsa mini ba. Hali zanen dutse haka yake. Daga zuwa kin zo kin tisa ni a gaba da mita, sai ka ce wata kaza mai kunci. An ɓata min rai, ke ma kina so ki ƙara ɓata min. To idan har idan mita za ki mini, ki ajiye a barki, bana so. Idan kuma wa'azi kika zo yi, to ki bari. Da kaina zan kira ki idan na buƙaci jin wa'azin, kin gani? Bana so, kin gane abin da nake nufi da kyau ko?" Arfa ta ɗan girgiza kai tare da cewar, "Da kyau Afifa." Ni da kyakkyawa na, haba haba haba. Wai ni zai kira ya mini maganar iskanci yadda kika san an ce mishi dama ni yar iska ce? Ai mun rabu kenan da shi, ɗan iska kawai. Ya kasance ɗan iska. Bana burin rayuwa da ɗan iska kamar shi. Cike da ɓacin rai take mata take magana. To shi kenan dai. Arfa ta ce, "Ai kin ga illar shigar banzan da kike kenan. Idan wani ya yi maganar banza sai ki ce wai za ki ɓata rai. Wani ne ya miki kuma bayan ke kika jawa kanki. Ni wani ɗan iska min maganar banzan mana. Bestie kenan, ki gane abin da nake nufi mana bestie. Hijabin ki fa mutuncin ki. To ni fa wannan kalmar da kike maganan da ita ban saba ba. Idan dai har haddacewa ne, na saba da jinta daga bakin ki da na haddace. Haka jiya wani yake mini maganar banza a chatting, wai da na dube shi ga wani banza ne, na yi mishi tatas, na wanke shi soso da sabulu. Shigar ki ce duk ta ja miki bestie. Ki canja, ki canja, ki canza shiga. Da Allah ki je ki da wata maganar banza. Dama an ce miki yan iska ne suke wannan shiga. Kin ga bestie, manta da wannan. Ba ni in sha, me labari, me ke faruwa? Nan ne banku za ki raka ni, shine na zo dama domin mu tafi fa. Haba haba. Ko da baki faɗa ba, na san gidan da kike nufi, wato gidan Ammi kike so ko? Ammi ce ta aiko ki. Hakan ne kuwa. Dan to tsaya in sauya kaya mu tafi." Arfat ta ɗan gida tana duba waya yayin da Afifa ta miƙe ta sa ta je wurin kayan nan nata. Wasu matsatsin riga da siket na atamfa ta zaro, fitted ne ba kaɗan ba, an watsa su yadda ya kamata. Ta jawo ta gama komai ta fito da su. Bathroom ta shiga ta sauya kayanta. Kayan nan ya kama ta, ya matse duk wani shashi na jikinta, duk lungu da saƙo sun bayyana. Gaban mirror ta dawo ta ƙara tamke kanta da kallabi, sannan ta ɗan zira ƙaramin gyalen nan wadda ya biyo wuyanta. Rigar kawai ta sake jelar shi ta baya. Ana yawo inda ta yi rolling na komai, idanunta ta karkaɗa su tare da juyawa ta ce, "Bestie, ki dube ni ki gani, na yi kyau?" A hankali Arfat ta ɗago tare da zaro idanu tana ƙarewa Afifa kallo cike da mamaki ta ce, "Yanzu bestie, kina sanye da gown ɗinki ta mutunci shine kika cire kika sa waɗannan tsinannun kayan don mu fita tare? Kai bestie, ke wallahi ni ba na son mita, wallahi ni na yi gaba, kawai ki taso mu tafi." Afifa ta yi magana tare da nufar ƙofa tana tafiya tare da rausaya. Kayan nan sun matse ta sosai, duk wani lungu da saƙo da kwari na jikinta bayyane a bayyane yake. Kirjinta.
Fiye da rabi a buɗe suke. Girgiza kai Arfat ta yi, ta miƙe ta bi bayanta. A falo suka tarar da Mami. Afifa ta ce, "Mami, zan raka Arfa nan gidan nebon nan namu, gidan su Asrar." "Kai baby, kin yi kyau, zo in kashe mu da selfie ɗaya." Sai da Mami ta yi musu selfie da Afifa sannan Afifa ta miƙe. Arfa ta yi wa Mami sallama, suka jera suka fice. Tafiya suke yi a ƙafa. Tafiyansu suke yi a wannan hanyar da yake tsit, babu kowa, babu yawan zirga-zirgan ababen hawa, su kaɗai suke ta yawonsu. Allah sarki, hijabinki, mutuncinki, yaƙi da rashin gaskiya shine burin Taskar Ɗan Hamza. Domin mu faɗakar, mu nishaɗantar, mu ilmantar, mu wa'azantar, burinmu kenan. Hanyar ya kasance shiru sosai, a hankali Afifa da Arfat suke tafiya. Wasu samari guda biyu suna biye da su. Aiman kenan da kuma Aman. Aman. Tafiya suke suna hira tun da suka fito. Aiman ya yi tozali da Afifa, ya ji sha'awar shi ta motsa mishi tana tasowa. Da sauri ya juya wurin abokanan nan nashi Ashif da Aman ya ce, "Gayu, ni fa na sauya hanya." Da mamaki Aiman ya dube shi, yayin da Ashif ya ce, "Ƙyale shi da Allah, ɗan rainin hankali kawai, ka ta canza hanyar mana, sai menene?" Shi dai Aiman komawa ya da baya, yayin da Ashif da Aman suka ci gaba da tafiya. Tafiya kaɗan Aiman ya samu benci ya zauna tare da dafi kai, yana juyawa yana Allah Allah Afifa ta iso. Haka kuwa yana manage na rayuwarsa wadda ta jawo mishi abubuwa da dama da yake ji da abin da ke damun shi. Maran shi ne ta soma masa ciwo, ji yake kamar za ta cire. Inin wannan ranar haka yayi yana jawo Afifa Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, da ya ja mata ya fi cikin kwando. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi bayani a wani hadisi da yake cewa ka guji Allah ya isan wanda ka zalunta. To shikenan, mu koma ɓangaren Aman da kuma Ashif. Aman ne ya tozali da Afifa don kafin shi Ashif ɗin. Zuba mata ido suka yi babu ko kiftawa, har ita Arfat ɗin ma da ta shiga da wani ƙaton hijabi. Haka suka wuce suka shiga wani babban gida. Idanu Ashif ya ɗan limshe, sannan ya juya da sauri, muryar shi na rawa ya ce, "Friend, gaskiya fa anan za mu rabu." Juyawa ya koma da baya, yana jin sha'awar shi na ƙara taso mishi kamar ba zai iya danne sha'awar da ke damunsa ba. Mai a daidaita ya tare ya kai shi gaban gidan karuwan nan. Wa iyazu billah, ni kam sai dai in ce ko ma me zai aikata. Afifa ma ai tana da kasanta kamar dai tun da dai ganinta da ya ne ya tayar masa da hankali haka, ko kuma in ce ita ce sanadi, shigarta ce sanadi ko. To a ɓangaren Aman kuwa, dukawa ya yi yana jin wata irin muguwar sha'awa mai ƙarfi na taso mishi. A hankali ya miƙe ya fara tafiya kamar ɗan maye. Da ƙyar ya ƙarisa gidansu, ya faɗa ɗakin shi tare da kifuwa kan katifa. Ya yi rubda ciki, rintsa idanunsa yake. Wasu mintuna 30 ya ɗauka kafin wayar shi ta yi ƙara. Ya miƙe ya girgiza kai tare da cilla wayar gefe guda. Lemun tsami ya matsa ya sha har sai da maran shi ta samu nutsuwa, ta lafa daga ciwon da take mishi. Ƙarfe 12n dare ya miƙe alwala ya soma zaira na filfilu. A lokacin ya samu sassauci. Raba dare yayi yana tsayuwar dare, sannan yana roƙon Allah, kana ya ɗora da karatun Ƙur'ani mai girma, sannan ya samu nutsuwa. Sai da ya fara jin kiran sallar asuba ya ɗaga ya dasa aya, ya ɗaga hannayensa sama ya ci gaba da addu'o'i kafin daga bisani ya shafa ya miƙe. A bakin ƙofa suka ci karo da mamar shi, ta ce, "Ka tashi ne?" Gyaɗa mata kai yayi. Mama ba ta fashinta da shi sallar asuba a kowane rana. Sai da ya nafila sannan ya zauna ya karatun Ƙur'ani mai girma. Bayan idar da sallah inda aka gama komai, yana zaune a masallaci yana addu'o'in shi, askar ɗin shi, har gari ya haske kafin ya zo gida. Wanka ya yi, breakfast, ya kwanta. Ba da ɓata lokaci ba bacci mai daɗi ya yi awon gaba da shi. Wannan takaitacce kenan. A washe gari da safe kuwa, Afifa tana gida ba ta fita ba. Da maraice tana zaune da laptop ɗinta ƙiran kamfanin Apple a gabanta tana chatting. "Wow, kin yi kyau 'yan mata.
You look so sexy. Cike da bacin rai take kallon laptop ɗin nan, sai da ta tura mishi a shari'a ba kaɗan ba na zagi, ta yi mishi ta tas kafin ta yi blocking ɗin shi tana kumfar baki. Idan ta duba majigin laptop ɗin, wani selfie ne da ta tura tana sanye da wata arniyan gown ɗinta. Duk rabin ƙirjinta a buɗe yake. Ni kaina da na kalli hoton sai da na ce, ai ke kika jawo kanki. Ƙarshe ma kashe laptop ɗin ta ta rufe ta, ranta a ɓace ta miƙe da sauri ta ɗauki kan motar ta tare da wayanta, ta buɗe gefen drawer ta sa wani black gown ɗinta mai kyau mai gajeren hannu, ko ina na jikinta ya matse. Haka zalika shi ma ya fidda rabin ƙirjinta, baki ɗaya a waje suke. Saman kanta nan ko jelan gashinta ta tattara shi ta gefe, babu mayafi a jikinta. Haka kawai ta leƙa bedroom ɗin maminta ta ce, "Mami, I'm going." "To, sai kin dawo, yar mami." A motarta da ta fita tana driving tana kumfar baki, hanyar gari ta nufa. Gari ya fara duhu, sallar magariba ya gabato. Gari bayan garin ta gangara da motarta, a nan ta yi parking ta fito ta ƙare ma wajen kallo, so silent. Nausawa ta yi cikin dajin babu ko tsoro ko kaɗan a ranta. Dukkanin inda ya ɗauke hankalinta tsayuwa take ta yi hoto. Wasu maza ne ƙatti suka nufo ta, ɗaya ne ya fara hango ta, ya washe haƙora tare da cewar, "Duba ka ga wata zankaɗaziya a can." Sauran biyun suka kalle ta, ɗayan ya ce, "Kai, yarinyan tana da kyau, tsuntsu daga sama gashashe." To da kyau. Ɗayan ya miƙe ce, "Mu je, mu je." Ganin Afifa da ƙatti guda uku sun biyo ta sun zagaye ta, cike da tsiwa ta ce, "Ku bani wuri da Allah, kun zo kun tsaya kuna kallo na, ba ku da tarbiyya ne?" Fashewa da dariya suka yi yayin da ɗaya ya shure ta ya ɗora kan kafaɗa, ya juya suka nufi cikin jejin. Guntsula ƙafafunta take tare da dukan shi a baya tana surfa mishi a shari'a ta uwa ta uba. Ihu ta saka tana kiran a taimake ta, amma babu response. Babu wanda ya je ta, ba alamar mutane a wajen. Can nesa suka sauke ta. Nan fa suka rufu suka fara jagwalgwala ta, sauran kuwa suna gefe suna ihu. Sai da suka taɓa ta ta ko'ina sauran suka bari, ɗaya ne ke kanta. Ihu take tana a shariyanta, amma duk a banza, ko jinta baya yi. Yawu ta tofa mishi ya kashe ta da wani lafiyayyen marika har guda biyu. Tausayinta ne yasa nake cewa duka duka a nan zan huta. Sai mu je zuwa littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe. Dama na faɗa muku ɗan takaitaccen labari ne mai taken Hijabinki Mutuncinki. Don haka na shiryo muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa daga taskar Ɗan Hamza. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba.